Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau muna da wani labari mai muhimmanci da ya shafi 'yan Najeriya da suka samu damar zama 'yan ƙasar Amurka ta hanyar hidimar soja. Wannan lamarin ya samu karɓuwa sosai, wanda zai iya bada haske kan yadda sabuwar damar ta yi tasiri ga rayuwar mutane da iyalai da dama. A cikin wannan bidiyon za mu yi nazari kan yadda sojojin Najeriya da suka shiga rundunar soja ta Amurka suka samu sauyi mai girma a cikin rayuwarsu. Mutum 3,270 daga cikinsu sun samu zama 'yan ƙasar Amurka ta wannan hanya, wanda ya ba su damar samun haƙƙin zama da aiki a cikin wannan ƙasa mai tasiri. Za mu kuma tattauna yadda wannan zai iya canza rayuwar 'yan Najeriya da kuma yadda wannan damar ta soji ke da muhimmanci. Kamar yadda aka sanar a cikin rahotannin da aka fitar kwanan nan, wani sabon rahoto daga Hukumar Kula da Shige da Fice ta Amurka, USCIS, ya bayyana cewa fiye da mutum 3,270 'yan Najeriya sun samu lasisin zama ɗan ƙasar Amurka ta hanyar hidimar soja a cikin shekaru 10 da suka gabata. Wannan wata muhimmiyar dama ce ga waɗanda suka yi aiki tare da sojojin Amurka don samun wannan haƙƙin na zama ɗan ƙasar. A cikin wannan labari za mu kalli yadda wannan damar ta samu ga masu hidimar soja daga Najeriya, wanda ke bada haske kan yadda sojojin ke iya amfani da ayyukansu don inganta rayukansu da samun ci gaba a wata ƙasa mai tasiri kamar Amurka. Za mu tattauna dalilin da ya sa Amurka ke baiwa sojojin ƙasashen waje wannan damar da kuma yadda wannan ke shafar ƙasashen da ke tura sojoji zuwa Amurka. Har ila yau, za mu yi la'akari da yadda wannan zai taimaka wa Najeriya da sauran ƙasashen Afirka wajen duba sabbin hanyoyin da za su iya amfana da su don ba wa matasa damar samun ci gaba ta hanyar aiki da soja ko wasu ayyuka na ƙasa da ƙasa. A ƙarshe, wannan labari na mutum 3,270 'yan Najeriya da suka samu damar zama ƙasar Amurka ta hanyar soja na kawo sabon fata ga ɗalibai da matasa da suke neman damar ci gaba. Wannan kuma yana nuna yadda haɗin kai da aiki tuƙuru zai taimakawa wajen cimma burina na rayuwa, ko da cikin ƙasashen da ba na gida ba. Muna fatan kun ji daɗin wannan labari. Kada ku manta, ku danna like da subscribe da comment idan kuna son ƙarin bayani daga gare mu. Mun gode kasancewa tare da mu sai.